Da haka za ka iya samun mutum ɗan bida'a ne ya tsaya wata gaskiya yana ta kare ta. To wannan tsaya gaskiya yana ta kare ta bai kuɓutar da wancan bida'a tashi ba. Kuma ji abun? Ba zai kuɓutar da mene ba, bida'a can tashi ba. Misali, yanzu a Kano aka samu Abu Jabbar ya fito yana nashi zindiƙancin. Ko? Sai aka haɗa da 'yan izala da 'yan ɗariƙa sufaye da ta Ƙadiriya da ta Tijjaniya. Aka yi mene? Aka yi faɗa da shi. Kun fahimta? Aka tashi aka yi faɗa da shi. Yes, idan aka samu wani aduwi da ya zo ya haɗa akan wani abu, za mu haɗuwa gaba ɗaya mai faɗa da shi. Ina fatan fahimta. Amma wannan ya wanke kowa daga ciki, ake shi na zama da haka yanzu ɗan ɗariƙa ɗariƙa shi, wannan haɗu da aka bai mai da ɗariƙa shi daidai ba fa, bai mai da sufancin shi daidai ba. Amma idan ya ɗauko gaskiya, ɗan ɗariƙa ya zo da gaskiya, to dole dukkan musulmi su tare su taimaka wannan gaskiya fa. Ita gaskiya aka taimaka ba shi ba. To wannan kuma kai kakka ruɗu gobe ka ce, "Ah, gashi nan duk mun gan soje ɗaya." A'a, wannan abin yana nan, wannan kuskuren ɗariƙanci na ciki. Shi yasa malaman Kano da kamata da aka yi wannan maja ɗin da suke cewa aka yaƙi wancan abin, to kowa je masallacin shi da abin da yake yi. Ba daidai ba ne wannan maja ɗin ake kuna ruɗa ƙwaƙwalen mutane su kasa gane gaskiya, musamman da ilimi rauni a cikin duniya yanzu. Da wani yanzu ba zai gane cewa ɗariƙar nan sufancin nan kuskure ba ne, dan ga kun taru kuna ta kaza. A je masallacin Malam Jafar, a je masallacin wane ne, a je masallacin mai wane ne, mai kuka ne, ka san sunayen Kanawa ko ba haka ba, mai algaragis, duk sai a je a ta abin nan. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Ina fatan fahimta. Amma daidai ne saboda me na mu gano haka? Duk da wasu malamai sai suka ce muka kalli Hilful Fudul. Hilful Fudul gaskiya ce aka taru a kanta. A tarihin manzo Allah za ku karanta cewa an yi zamanin da ake mene, cewa Laraba Ƙuraishawa saboda goyon bayan zalunci na ɗan uwanka ko da bai da gaskiya, haka ya ja masu wani yaƙi ake ce Harful Fijar, yaƙi na fajirci. Sai da aka yi shekaru ana ta zubar da jini. Masu hankalin suka haɗu suka yi wani sulhu cewa to yanzu ba sauran goyon bayan ɗan uwa kan ƙarya. Duk wanda ya zo da gaskiya ko daga ina yake, za mu taru gaba ɗaya daga ƙabilar Larabawa mu taimake shi. Ba za a yi da a zalunci wani a garin Makka ba. To da aka aiko manzon Allah sassa a matsayin annabi, sai ce mene? Irin wannan sulhu ko yau aka kira shi irin wannan sulhu ɗin na a taimaki gaskiya, to zai wannan abin zai tare da su. Haka sulhu Hudaybiya, kusan abin da ya faru kenan. Ya ce ba za su tambaye wani abu wani hidda wanda suke girman Allah a cikinta ba, face na ba su ita. So wannan kam suna da dalili za a cewa eh, sun haɗu sun yaƙi wannan ɓanna saboda wani dalili, amma kuma a ci gaba zuwa wannan maja ɗin, to wannan ba daidai ba ne gaskiya. Allah sa kun gane. Abin da ke cewa dunkule shine cewa an dan mutum ya faɗa da wata ƙarya bai nuna cewa shi mai gaskiya ne, dan ya goyi ba ta gaskiya bai nuna shi total kaza kaza. Sai an kalli sauran abubuwa ɗin. Wannan sauran abubuwa ko inda ya dace a faɗa daidai ne, kuma inda ya kuskure a ce kuskure ne. Kuma yana daga cikin zalunci ka kalli mutum kai condemn ɗin shi gaba ɗaya ko da alkhairi gaba ɗaya, kuma da zalunci ka wanke shi gaba ɗaya tare da sharrin da yake saboda ya maka wani abun abu naka na kanka ko abun nan. Allah sa jama'a suna fahimta wani abun. To shine sai annan malam yake cewa shi wannan Jahiz din kaga yana faɗa da mene? Yana faɗa da zanadiqa, saboda shi ba mu'tazile ne, saboda abin da ke zo Qur'ani da hadisi, to kuma bai.